Mun zo muna zagin Tinubu. Arewa Chief of Army Staff nawa muka yi? Minister of the Defense nawa muka yi? Minister of Petroleum nawa muka yi? Shugabannin ƙasa nawa muka yi? Wasu iyakan masu oil blocks, ga mu da zinari. The same people da suka yi holding ɗin mu to ransom, sai dai su ɗauko 'ya'yansu su sa su gwamnoni ko deputy governors ko wani holding political position ko wani economic position. Kuma suka bari 'yan Kaduna Mafia, su Mamman Daura, su Mahmud Tukur, suka shuka mutanensu ko ina. Idan ka zo kana son wani abu, sai dai ta wajen su. Kuma suka zo suka yi wayo, suka samu generals ɗinmu da ba su political experience, irin su Yar'Adua, irin su Buhari, irin su Babangida. Duk suka zo suka gewaye su, suka hana su tunanin taimaka mu Arewa. Kansu kawai suke yau da 'ya'yansu da matansu da 'yan uwansu. Mutum ɗaya zaka ce dan taimaka ma ya gwari shine Umar Musa Yar'Adua. Amma ka dubi shekara 8 da Buhari yi, kuma Mandara sun sace man mu, sun kai China sun sayar. To explain to me how Buhari could allow for 8 years Mamman Daura ya ruling ƙasa. Saboda haka yanzu Tinubu, in ka dibe shi, laifin me za ganin shi? In akwai wanda cuci Arewa, mu ne 'yan Arewa, especially Musulmai, muka cuci Arewa. Da gangan suka iza mu muna faɗa juna. In ba haka nan ba, kowa na shi da wurin shi daban. To amma kaga can kudu ba su faɗa juna kan al'adunsu. Amma mu nan gashin muna tare da lokacin Sardauna, kowa ya san matsayin shi, amma ba mai faɗa da wani. Amma saboda siyasa da mutanen da ke yaudaran mu. Otherwise, gaman dibi Area Consultative Forum, tun da aka kafa su, wani problem suka yi solving? Amma in ka dibi, sai lokacin da mu muka je, ni leading delegation, muka je Taraba, muka solving din problem tsakanin Jukun da Kuteb, da kuma faɗan da aka yi tsakanin Jukun da Tiv. Amma ka diba ga Danjuma, shi kaɗai ya ɗauki biliyan 2 ya ba Northern Christian Elders Forum, shi kaɗai individual. Wani mukami Danjuma ya holding? The highest da ya shi da Minister of Defense, sai Chief Army Staff before. Amma nan Arewa Chief of Army Staff nawa muka yi? Minister of the Defense nawa muka yi? Minister of Petroleum nawa muka yi? Shugabannin ƙasa nawa muka yi? Wasu iyakan masu oil blocks Arewa, ga mu da zinari. The same people da suka yi holding ɗin mu to ransom tun after the war, su ne har yanzu ba su bar mu ba. Sai dai su ɗauko 'ya'yansu su sa su gwamnoni ko deputy governors ko wani holding political position ko wani economic position. Amma kuma suka bari 'yan mafia, Kaduna Mafia, su Mamman Daura, su Mahmud Tukur, su all permanent secretaries nan da suka yi aiki a federal government, suka shuka mutanen su ko ina, cikin kamfuna ne, cikin organization ne, ko ina. Idan ka zo kana son wani abu, sai dai ta wajen su, because duk inda ka je su ne. Kuma suka zo suka yi wayo, suka samu generals ɗinmu da ba su political experience, irin su Yar'Adua, irin su Buhari, irin su Babangida. Duk suka zo suka gewaye su, suka hana su tunanin taimaka mu Arewa. Kansu kawai suke yau da 'ya'yansu da matansu da 'yan uwansu. Ka dubi shekarun da Buhari ya yi, shekara 8. Mutum ɗaya za ka ce ɗan taimaka ma ya gwari shine Umar Musa Yar'Adua. Amma ka dubi shekara 8 da Buhari ya yi. A ɗauki NIMASA lokacin Jonathan, aka ba Tompolo, wannan criminal. Sannan Buhari ya kawo 48 billion naira ya bashi individual ɗaya wai protecting in coastline ɗinmu. Me ya amfanin navy ɗinmu? Me ya amfanin air force ɗinmu? Da ba su available 48 billion a ba individual wanda shi ne criminal kuma. Su Mamman Daura sun sace man mu, sun kai China sun sayar. Sun zo nan mutanen suka yi planting ko ina. To explain to me how Buhari could allow for 8 years Mamman Daura ya ruling ƙasa. Mamman Daura bai da wani training except journalist ne. Ya zo lokacin Sardauna, aka ce ya zo ya aiki ofishin Sardauna. Sai ya ce ai shi tun da aji ana sa riga ba zai aiki nan ba. The only place da Mamman Daura aiki shine New Nigerian Newspapers. Duk business ɗin shi da ya subsequently ya collapse. This is the same person wanda lokacin da surukin shi, late Sultan Dasuki, Alhaji Ibrahim Dasuki, Allah gafarta mashi, yana cikin detention a Zinc, aka ba shi chairman na bankin nan dai da take over BCCI, I can remember the name later. Ya zo ɗauko wanda aka ɓaci ya ɓaci wa staff ɗin Buhari, shi Kyari. Sannan ɗauko na nono ne ko sha nono, whatever, shi ya ba MD. Sultan Dasuki yana cikin detention suka sace kuɗin shi. Ya dawo yanzu Ko wani mukami da ka sani cikin ofishin Buhari, PA din shi, in-law din shi ke auren ɗaya sister din shi, da ADC din shi wanda ke auren ɗaya sister din shi, protocol din shi wanda ke auren ɗaya sister din shi. Ya ɗauko kanin shi ba shi CSO. Duk wani wanda ke gurin nan aka ɗauko ɗan Musa Bello aka bai Minister Federal Capital. Suka zauna ko wani position da ka sani dai kansu ɗaya suka wa. Amma yanzu mu ke ake zargi, kai sun shiru, ba mai cewa ƙara. Mu ake zagi, aka yi caging ɗin Buhari, babu mai access gare shi. To yanzu mun zo muna zagin Tinubu. Buhari na ɗaya Hausa Fulani ne, musulmi ne, ya tashi da culture ɗin addinin Musulunci inda aka ce ai adalci. Ya zo ya makaranta, har head boy ya yi, ya zo ya je shiga soja, yana saka lieutenant ya je Congo, yana lieutenant zuwa captain ya je Biafra, Nigerian Biafra War, yana major general GOC na 3 Armored Div ya je Chad War, ya yi brigade commander, ya yi assistant adjutant general na division number 3 in the division, ya yi colonel GS na 3 div, ya yi director supply and transport, ya yi military secretary, ya yi governor of a whole zone northeast, ya yi minister of petroleum, commissioner for petroleum, shine first chairman na NNPC, for God's sake. Ya yi GOC of three out of four divisions, ya yi head of state, ya yi chairman na PTF. Sannan ya zo ya zauna ya bari wa'annan sakarkarun mayaudaran suka yi take over ƙasa. Ka dibi lokacin aka yi zaɓe, ko Sardauna bai samu abin da Buhari ya samu ba. Out of 19 states a arewa, 17 duk suka koma suka jefa Buhari. Out of 6 states a southwest, 5 duk suka ba Buhari. Ya je cikin South South ya samu Edo, old Bendel, old Midwest. Ya je South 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 East ya samu ko Imo ne ko Abia or somewhere there. Amma maimako ya jawo mutane from everywhere ya ba su hakkinsu, sai kawai bari Mamman Daura taking over, yana messing everybody up. Yanzu mun zama victims. Duk wani security apparatus ganin yan arewa ke, duk wani oil, duk wani money company wanda ke inda ake samun kuɗi daga hannun arewa ke. Central Bank governor Emefiele ya zama kamar yaron su, amma he was using them. Saboda haka yanzu Tinubu in ka dibe shi, laifin me za ganin shi? Ni abin da kawai ni ji daɗi ga 'yan Muslim Muslim, ba wai don sun zaɓi Tinubu ba, no, don dai da mutanen da suka nuna cewa suna iya haɗa kai su ji wa Musulunci bai da wani ƙarfi. To Muslim Muslim sun yi ƙarfi, sun zaɓi, sun kafa gwamnati. In gwamnati ta cuce su, wannan su da Allah. Amma duk da haka ni ban zargi masu Muslim Muslim ticket ɗin nan, sun yi ƙoƙari at least, ba don siyasa ba, don a nuna cewa ƙarya ne ake yi wa musulmai, ba wai underdogs ba ne. To in an cuce su daga baya, wannan kuma su da Allah wanda suka yi zalunci. Amma shi Tinubu in ka dibe shi, banda gwamnan Lagos me yayi? Kuma Lagos da ya gwamna ƙarƙashin Obasanjo. Obasanjo duk wanda ke mulki ya cuce su. Out of the north south west governors ɗin nan, duk ya yaudare su, ya nuna cewa in suka bi shi zai ba su mukamin su. Tinubu ne kaɗai ya zama smart, ya producing OPC ɗin shi, ya block ɗin Obasanjo. Duk su sauran duka ya waje da su, Tinubu kaɗai ya surviving. Shi ma duk da haka nan ya hana shi abin ɗin local government kuɗin shi, ya yi ƙoƙari surviving. To yanzu mutumin da the only thing za ka ce achieving in su ne business through his mother, wacce ta ce shugaban matan kasuwan Lagos. That's the only thing da aka sani game da Tinubu. To yanzu don ya zo yana abin da yake yi, me za ka ga laihin su? Ya ɗauko chief of staff wanda shi kuma yana da bitterness na meye? Matar da yake aure diyar Bisalla ce. Bisalla su suna bitterness cewa an kashe shi lokacin su Yar'Adua. So duk wani military persons da hate him. Kadiba ga cikin system ɗin, ba wani military da aka ba appointment banda Marwa, ko shi ma inheriting shi suka yi. Banda shi ba wani military person da aka ɗauka. Duk wayanda suka zo suna kada girman su, suna wulaƙanta kansu, a ba su NSA, a ba su mai, a ba su wasa ba, duk ya ƙyale su, ya making use of them, ya fool su, ya dumping su, and do rightly so. Duk gashi sun shiru, sun ji kunya. Ka zo kayan minista, kamar take for example Dambazau, ya ci wa army staff, ya yi minista, to kuma ya dawo yana neman me kuma me suke so su zama? Ku dai kullum dole sai an yi da su, duk abin da suka tara bai ishe su ba. Saboda haka in akwai wanda cuci arewa, mu ne yan arewa, especially musulmai muka cuci arewa. Don as much as ban cika son Dan Juma ba, amma Dan Juma sun taimaka mu arewa.
Don lokacin da aka yi kashe su Sardauna, ai su Danjuma nan tare da Murtala da su sauran yan officers din all Middle Belt da sauransu, su suka taru suka yi counter revolution nan da kashe Ironsi. Suka ce ba da haka nan ba, da yanzu muna Ibo. Kai karanta littafin Madiebo, Nigerian Revolution and Biafran War, koko na Akpan wanda ya mai na something about Biafra, za ga what it contains, what they contain. Saboda haka in wani cuta ne, mu muka kanmu cutar nan. Mun kafa ACF for the purpose of ACF ta yi United Arewa. Mutanen Buhari su Mahmud Tukur sun hana, mutanen Babangida sun zo sun hana, su Aƙilu, mutanen su Ali Gusau sun hana, su sa Zangon Daura da sauransu, mutanen Atiku Abubakar sun hana. Ba kowane saboda vested interest ɗin shi suke ta yaƙi su hana ACF ta yi making move forward. Amma duk wani organization su in suka samu mutane suka ba kowane ya zo, sai ga ki useless people ɗinmu su za a ba strategic appointments, a ba wani minister of defense, a ba minister of kaza. Duk wani wanda yake ba wani mutanen shi ba son shi, su Atiku Bagudu. Hiya wasa gwamna wanda ya shekara 8 yana gwamna tun before dan shi ya ɓanna lokacin Abacha, ya ɓata mana suna. Yanzu aka ba shi ya gwamna shekara 8. He couldn't even win state ɗin shi ya zama senator. He couldn't even win it. In shi aka ba minister of budget. And look at where we are now. Kaji zai zo ya ce hula shi ya shiga cikin church ya zauna, wai shi don ɗaya a bashi minista. Kayi minista, kayi senator, kayi gwamna, duk wannan bai sheka ba. To me yake kulla? Ga sunan Dibi Aliero ya yi duk wa'annan abubuwan, ya shi using din ya yana APC ya koma PDP, yanzu kuma ya koma APC. Wani kind of mutane muke da su? Ba mai alƙibla ta ƙwarai. Ga sunan kowa ya zauna yan faɗin shi kawai, a gina manyan gidaje, a sa a strategic position, a kai su ƙasashen London su karatu, su da kuma a ce su za a ba governors, deputy governor. Sani Bello ya ɗauko ɗani ya ba shi gwamna. Ali Gusau ya kawo ɗani ya ba shi deputy governor. Yana nan the only party they have sun impeach na shi. Kadibi wanda ya position din Ali Gusau ya holding. Amma duk da kanin yanzu an je ka Zamfara, wai shi ke calling the church. Hatta kai fage yana kallo aka impeach ɗan shi. Mutane ba su da mutunci, ba su da kunya. Su dole ne addinin namu sun wulaƙanta shi. Babu taimako ga addini, ga yaran mu nan bara kawai suke suna kaskantar da kansu. Saboda ko kai ka samu dama ba za ka ga dama ba za ka shanya ba.